Mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Kukan Kurciya. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Bakin Alkalami wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan dai masu na biye da mu a shirin da ya gabata a can birnin London, makarantar su Shukura, mun ji yadda Bashir ko kuma Almustapha ya same ta tana magana da Mr. Johnny. Kawai sai ya ce, "Malam, matsa daga nan, ko baka san cewa mata aure bace ka tsaya a gabanta?" Mr. Johnny ya ɗan rusuna alamun girmamawa game da matsawa, yana cewa, "Haba babban yaya, kada ka ce min haka wallahi." Bai bari ya ƙara bai rufe motar ya ce da ita, "Ke, ja mu tafi." Ya juya inda ya aji tasa ya shiga. Ba musu Shukura ta ja mota cikin bin umarni ta yi gaba. Almustapha ya rufa mata baya. Johnny na tsaye kan kamar soja yana bin su da kallo har suka fice daga makarantar. Muka ce sun yi tafiya mai nisa, duk inda ya tana biye da shi, lokaci-lokaci kuma gabanta na faɗuwa na ganin ɓacin ran Almustapha. Ko kaɗan ba ta san abin da zai taɓa ran 'yan gidan gaba ɗaya. Burinta a yaushe dawwama cikin faranta musu kamar yadda ita ma suke mata kullum ba fashi. Idan har ba sani kai ba, ba za ka taɓa cewa Shukura ba ɗiyar gidan ba ce. Muka ce ta ɗayan murmushi tana dafa sitiyarin motar yayin da ta karya kwanar da ta ga ya shiga za ta fahimtar da shi duk abin da ke tsakaninsu da Mr. Johnny. Idan banda abinsa, a yi ita a yanzu babu batun soyayyar wani ɗa namiji a cikin zuciyarta. Ta gama soyayya har abada, babu abin da ke cikin soyayya sai ɓacin zuciya. Ta tsani maso kan najim, kuma ta tsani soyayya da duk wani namiji, iyakacin da ta ɗa namiji gaisuwa idan ta kama dole shi ma. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Har suka iso wani ƙayataccen guri mai tattare da ni'ima. Guri ne na cin abinci, wato restaurant. Ya haɗu, kujeru ne na alfarma jere res tare da tebur ɗinsu na gilas, kowa na harkar gabansa. Ya yi fakin ya fito, ita ma ta tsaya ta fito ta kulle motar ta, ta rufa masa baya. Can nesa da mutane ya samu musu gurin zama ya zauna, ita ma ta zauna, bai ce mata open ba. Tsawon lokaci sai ga wata mata ta iso musu da lemu da ta dire. Kasancewa duk wanda ya zo za a fara kawo masa ruwa da lemo, an san dole zai buƙace su, sai kuma ya yi list ɗin abin da yake so. Sai anan ya kalle ta gami da cewa, "Ki yi bayanan abin da kike so." Ta ɗan rausa yadda kai gami da cewa, "Ni kan a ƙoshe nake ya Almustapha." Shi ma ce, "Ni ma ɗin a ƙoshen nake, sai dai ina son fruit salad, kuma ke ma dole ne ki faɗi wani abin da za a baki." Sai ta yi murmushi ta ce, "To a kawo min tufa." Mata ta juya da sauri aka kawo musu lemo. Kawai ya ɗauka ya sha, ya kotsare ta da ido yana mata kallon tuhuma, ya ce, "Shukura." Yadda ya kira sunan nata ya shige ta. Ta ɗago da sauri ta kalle shi. Ganin irin kallon da yake mata sai ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Na'am ya Almustapha." Sai ku ya ɓata, "Kin bani mamaki Shukura, kuma kin bani kunya. Da girmanki da iliminki da tunaninki, abin da kika yi san bai dace ba. Me yasa kika yi haka?" Shukura ta ɗaya murmushi tana dubansa, dama ta san zancen kenan. Ta ce, "Ya Almustapha, wallahi ba wani abu ya sanya na saurari Mr. Johnny ba sai abu biyu. Na farko, ba na son wulaƙanta ɗan adam, kuma duk wanda ya ce yana son ka ya kamata ka saurare shi. Mr. Johnny mutum ne mai tsananin naci, ba duk mutum ne zai ɗauki abin da na yi masa ba, amma shi kullum kamar turi. Dalili kenan da ya sanya na saurare shi na kuma bayyana masa gaskiya ta da nufin kawo ƙarshen mu'amalar mu da shi, domin na gaya masa ba zai taɓa yiwuwa ba." Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya idan su a kanta ya ce, "To ina so daga yau wannan ya zamto na ƙarshe da zan sake ganin ki tsaye da wani namiji, Shukura, kowane ne shi kuwa, domin ni Almustapha na daɗe ina son ki." A ɗimauce ta ɗago da idanuwanta ta kafe su bisa fuskar Almustapha cikin wata irin rikicewa, ta dafi ƙirji yayin da ta gulalo idanuwa. "Kake so na?" Ya gyaɗa kai alamun tabbacin maganarsa. Sai ta sadda kanta ƙasa yayin da wata ƙwalla ta siraro mata. Ta yaya za ta iya soyayya da wani namiji bayan baƙin tabon da ɗa namiji ya mata, bayan kuma alkawarin da ta ɗauka na daina soyayya har abada? Almustapha jikinsa ya sanyi ya ce, "Shukur, menene abin ta da hankali? Ba ki sona ne ko koya?" Ta yi saurin girgiza kai, "Ba haka ba ne, sai dai ina so ka yi haƙuri. Na aji batun soyayya da aure ma tuntuni. Almustapha, ba na son kowane namiji Sai ta rushe da kuka da ta tuno Najib. Sai Almustapha ya diririce ya taso gaba ɗaya daga inda yake, yana cewa, "Haba Shukura, don Allah ki bar kukan nan, yana ɗaga man hankali. Me abin kuka? Wallahi idan ba ki sona ba zan yi miki dole ba." Da ya saurin girgiza kai tana kuka, "Ya Almustapha, na daɗe ina neman hanyar da zan bi don kyautata muku, domin ni wato domin na ɗan rama ɗaya daga cikin alherin da kuka daɗe kuna yi min, amma a yau ka zo da abu mafi girma da tsauri a gare ni. Yaya, na yi bankwana da soyayya da kowane namiji, na haƙura da aure tuntuni, zan ci gaba da rayuwata a haka, na ci gaba da tsarin mutunci na, domin an sha ni na warke. Ban tsinci komai cikin soyayya ba face baƙin ciki, tashin hankali, nadama. Na yarda da namiji amma ya yaudare ni, ya cuce ni, a ƙarshe ya guje ni. A kan Najib na tsani kowane namiji, ina ganin duk maza mayaudara ne. To kai haƙuri ya Almustapha, ka nemi kowane irin abu kake so, matuƙar ina da iko kuma bai saba wa shari'a ba. Wallahi na yi alƙawarin sadaukar da farin ciki na domin naku, domin kun cancanci fiye da haka a gurina. Kun taimake ni taimakon da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kada ka manta kuma Almustapha, ni ɗin ba cikakkiyar budurwa ba ce, har ma na zubar da ciki. Ka yi haƙuri ka je ka nemi yarinya mai mutunci ka aura, nema hankali na sai ya fi kwanciya. Ka yi haƙuri ka ƙyale ni ya Almustapha." Sai ta miƙe da sauri ta fito daga gurin ta nufi motarta. Tana isa ta shige, yayin da shi ma a rikice ya rufa mata baya yana kwala kiran sunanta, "Shukura, Shukura!" Amma san bata saurare shi ba. Tuni ta kunna motar, ganin hakan shi ma sai ya shiga tasa ya rufa mata baya. To, a ɗaya ɓangaren suna tsaye su duka, Mama Rabi da Malam Ɗan Asabe, sun kasa tsugunne cike da farin ciki mara misaltuwa tare da addu'ar alheri ga wannan taliki mai imani da ya ɗauki nauyin ciwon ɗiyarsu Faɗuwa, wato Dr. Rashid, likitan da tun da suka zo asibitin yake ɗauniya da su tamkar dama tun can suna da wata alaƙa. Tun a lokacin suka yaba masa da jinjina masa, ba su sake saduda da shi ba sai fa a safiyar ta yau da ya zo musu da kyakkyawan albishir na cewa yau za a yi wa ɗiyarsu aiki a asibitin yayansa. Su duka suka ci kada mamaki, alhali sun san cewa ko kwandala ba su biya ba na kuɗin aikin, ballantana ko su yi tunanin an bi su bashi ne ko an cika musu. Malam Asabe ya ce a sanye, "Likita, ai har yanzu ba ta sauya zani ba, wallahi ba mu samu kuɗin aikin nan ba, muna nan dai muna ta sanar da Ubangiji, mun san za ya taimake mu." Dr. Rashid ya murmushi ya ce, "Dogaro da Allah da kuka yi ne ya kawo ɗauki gare ku. Ni ne na ɗauki nauyin biyan kuɗin da za a yi wa Faɗuwa aiki. Tun a daren jiya na biya komai, yau za a yi mata aiki. Insha Allahu za a yi cikin nasara da sa'a, za ta dawo normal kamar ma bata taɓa ciwo irin wannan ba. Fata na dai ku taya mu da addu'a, domin ba za a bar Faɗuwa cikin wannan yanayi tsawon lokaci ba. Don ba ku da kuɗi shi yasa ni na ba ku saboda Allah." Suka ringa bin sa da kallo cikin al'ajabi da farin ciki mara misaltuwa. Bakin su ya kulle, sun kasa cewa komai. Hata ita ma Fadawan da ke kwance tana bin su da ido, kallon Dr. Rashid kawai take. Ita kaɗai ta san halin da take ciki, bata san kuma irin addu'ar da za ta yi masa ba, domin a ganin ta duk ya girmi wannan. Malam Ɗan Asabe ya share hawayen da ke zubo masa yayin da Mama Rabi ta sanya kuka. Duka suka durƙushe a gabansa suna cewa, "Allah ya saka maka na mafificin alheri, Ubangiji ya kare ka, ya raba ka da duniya da iyayenka lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin makiya, ya saka fi haka ɗaukaka, mun gode, mun gode." Da sauri Dr. Rashid ya riƙe hannun Malam Ɗan Asabe ya ɗaga shi yana cewa, "Haba, haba baba, wannan ba wani abu bane da har zaka durƙusa a gabana alhali ko duka kun haife ni. Wannan abu na yi ne don Allah da taimako, domin kuwa Faɗuwa ƙanwata ce, ba na son godiya, don Allah ku shiru. Fatanmu Allah ya bata lafiya ko ƙanwata?" Ya faɗa yana kallanta da murmushi a fuskarsa. Da ya ƙasa da kanta tana murmushi. Tun bayan abin da Najib ya yi mata ta ji ta tsana dukkan wani namiji, musamman saurayi matashi, sai a yau Dr. Rashid ya burge ta, ta ƙaunace shi ƙauna mara iyaka. Bata san da bakin da za ta yi godiya a gare shi ba.
Muryarta da sanyi ta ce, "Dokto, ba mu da kalmar da za mu yi godiya a gare ka ni da iyayena, sai dai ina mai fatan alheri da kyakkyawar rayuwa mai albarka. Ubangiji ya faranta maka fiye da yadda ka faranta mana, ya taimake ka fiye da ka taimake mu, ya ji kanka fiye da yadda." Sai ya ɗaga mata hannu da sauri. "Ya isa, ya isa haka ƙanwata, tsakanin mu babu godiya." Sai miƙe yana cewa, "Ku shirya dai, gobe da safe zan zo mu tafi asibitin." Gaba ɗaya suna ta zuba godiya ya fice. A rana duka asibitin suka kwana addu'a kan da yabo Dr. Rashid ya sha ta a gurin bayan Allah nan. Washe gari ƙarfe 6:30 ya zo ya ɗebe su a motarsa suka nufi asibitin da yayan nasa ya buɗe. Sai da aka yi komai aka gama sannan aka shigar da Faɗuwa ɗakin da za a yi mata aikin. Likitoci wajen biyan ne a kanta, kowane da aikinsa, har da Dr. Rashid ɗinsu. Kuma su malam suna zaune a reception ɗin asibitin suna bin su da addu'ar samun nasara. Aƙalla wajen awa 2 da shiga da Faɗuwa sannan suka ga an turo ta a kan gado. Tana kwance tamkar matacciya, aka wuce da ita wani ɗaki na musamman da aka tanadar mata. Su duka suka miƙe, sai dai ganin likitoci da ke gurin ya sanya ba su bi su ba. Minti 5 duka likitocin suka fito. Dr. Rashid ya iso gare su fuskarsa cike da fara'a yana cewa, "Alhamdulillah, aiki ya kammala, kuma da alama akwai alamun nasara insha Allahu. Fadawa za ta warke sarai tamkar bata taɓa yin ciwo makamancin wannan ba." A tare hawayen murna da farin ciki ya ringa zuba musu, sun ma rasa da bakin da za su yi wa likitan addu'a. Shi ne ya sake yin murmushi ya ce, "Ba kuka ya kamata a ce kuna yi ba, murna da godewa Allah za ku ci gaba da yi tare da roƙon ya sa an yi aikin a sa'a." A hankali Malam ɗan Asabe ya share hawayen idanunsa ya ce, "Ba kukan bakin ciki muke ba likita, na farin ciki ne. Ka san wani farin cikin ya fi gaban a yi magana ko dariya. Na rasa da abun da zan saka maka, ba ni da abun da zan baka don nuna godiya a gare ka. Sai dai ina roƙon Allah ya saka maka da mafificin alheri. Allah ya faranta maka kamar yadda ka faranta mana likita." Mama Rabi ta ma tana kuka tana amsawa da amin. Dr. Rashid ya ji daɗi da addu'ar tsohon ƙwarai ya ce, "Amma malam, sai dai don Allah godiya ta isa haka, don Allah na yi. Yanzu dai sai ku zo mu shiga ku ganta, sai dai ba a son hayaniya don kar ku tashe ta, an fi so ta farka da kanta." Da sauri suka bi bayansa suka shiga ɗakin. Ita kaɗai ce a ɗakin mai kyau, gado biyu ne a ciki, sai kujeru biyu har da AC bayan fankar da ke ɗakin. Su duka suka tsura mata ido cike da tausayi, idanunta a rufe har ta ɗan faɗa sai fari da ta ƙara. Dr. Rashid ya ce, "Ku zauna, ni zan je na dawo." Suna ta godiya ya fice ya rufe musu ƙofar. Sama da awa 2 suna zaune kusa da ita bata farfaɗo ba, addu'a dai suke bin ta da ita lokaci-lokaci, kuma sukan share hawayen tausayinta idan suka tuno da azzalumin yaron da ya yaudare su Najib. Har abada ba za su manta da shi ba, kuma ba za su yafe masa ba. Suna rayuwarsu hankali kwance, suna tattali da tarbiyyantar da 'yar tilon ɗiyar tasu da Allah ya ba su tsawon shekaru. Tashi ɗaya wani mugun azzalumi ya zo ya tarwatsa musu zaman lafiyar da suke, ya sanya su cikin baƙin ciki da damuwa mai tarin yawa. Sai dai da yake Allah Allah ne, sai ya kawo musu da mai taimakon su a daidai lokacin da suke tsananin buƙatar taimakon. Dama an ce ko ina aka samu mugu ba a rasa nagari, kuma shi yasa ake so idan kaddara ta faɗo maka, wala fara ko baka, to ka kaddara daga Ubangiji ne, kuma ka nemi taimakonsa sai ya taimake ka. Dr. Rashid ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo da ledoji a hannunsa guda biyu manya, ya zo gabansu ya dire yana cewa, "Kayan buƙata ne ba yawa dai, saboda na san akalla ku ɗauki tsawon sati 3 ko 4 a asibitin nan, kuma don Allah duk abin da kuke buƙata kada ku ji nauyi na ku tambaye ni, ni ɗanku ne, an riga an zama ɗaya, ba kuma na son godiya." Za su fara an tiyo godiyar ya yi saurin miƙewa ya fice. Sai kawai suka ringa bin kayan da kallo kafin Malam ɗan Asabe ya janye ledojin yana buɗewa. Kayan shayi ne manyan gwangwanaye ya haɗo komai da komai, ɗaya leda kuma kaza ce manya guda biyu, sai tufa da kayan marmari dangin su kankana, sai katon flas ɗin shayi da na abinci. Addu'a dai kam Dr. Rashid ya sha ta a gurinsu. To, a ɗaya ɓangaren hadare ya fara yi duhu ya taho shiru, Nafisa na zaune gaban daɗi babu labarin isowar Ramatu.
Tun tana tunanin abin da ya tsaye da ita har tunanin ya ƙare. Gashi har lokacin Daddy bai farfaɗo ba. Shigowar likitan biyu yana tambayar ko an kawo kuɗin don a san abin da za a yi masa. Ƙarshe dai bayan ta idar da sallar magariba ta miƙe ta ce bara ta je gidan da kanta don abin ya ɗore mata kai, domin Ramatu ta san cewa sauri ake ana jiran ta ta kawo kuɗi, amma ta je ta yi zamanta. Haka Najib da shi ma ya san a halin da ya kawo Daddyn, amma tun da ya kawo shi bai leko ba balle ya ji halin da suke ciki. Tana fitowa ta shiga ofis ɗin likitan ta ce za ta je da kanta gidan ta ji abin da ya hana Ramatu dawowa. Motar ta shiga kai tsaye ta nufo gida, mai gadi ya buɗe mata gate ta shiga, yana tambayar ta mai jiki, ta amsa da sauƙi. Tun daga falo gaban ta ya faɗi da ta ga yadda duk aka tarwatsa shi, hata da TV plasma ƙatuwa da ke falon babu ita, sai kujeru da labule da carpet. Da sauri ta tura ƙofar ɗakin Ramatun bayan ta hau sama, nan ma ta ga ɗakin a hargitse, kwaba a buɗe ba komai. Sai gaban ta ya sake faɗuwa, ta zare ido tana cewa, "Me yake faruwa ne, Ramatu?" Ta shiga kiran sunanta ko tana toilet, ta ji shiru. Sai ta isa ƙofar toilet ɗin ta buɗe, wayan babu kowa, gaba ɗaya jikin ta rawa yake. Barayi ne suka shigo musu gidan koya? Da rawar jiki ta fito ta shiga ɗakin Daddy. Shi ma ɗin a hargitse yake, duk kwabobin ɗakin a buɗe sai suturinsa kawai. Ɗakin da yake ajiye dukiyarsa da kullum yake a rufe, yau shi ma a buɗe yake. Ta leƙa ɗakin wayan sai ƙaton gadonsa, manyan akwatunansa duk babu. Nafisa fa ta rikice ta fara kuka tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa yau a gidanmu? Duk inda ta san Daddy na ajiye dukiya da takardu kadarorinsu ta duba, babu ko guda. A gigice ta duro daga benen ta yo waje, sai a lokacin ta lura motoci uku na Daddy da ke gurin, sai guda ɗaya ƙaramar a ciki. Ta nufi gurin mai gadi a hanzarce, murya ta harwa take, ta ce, "Baba, su waye suka shigo gidan nan?" Ya taso da sauri ganin ta a firgice yana cewa, "Lafiya Nafisa? Ba wanda ya shigo sai Hajiya Ramatu." Cikin ina ta ce, "Tana ina?" Ya ce, "Ta daɗe da fita, ita da wani da suka zo." Sai ta gulalo ido tana cewa, "Kaga sun fita da wani abu ne?" Eh ƙwarai, ta ciccika motoci biyu da kaya, ita da saurayin kowa ya hau guda ɗaya suka fice tun wajen la'asar. Idanunta suka ringa gani bibbiyu, babu ko musu Ramatu ce ta yi wannan aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramatu ta yashe su. Daddy ya ɗauko wa kansa ruwan dafa kansa, ya ɗaukara da kiyashi. Ko da yake kowa ya san rariya dama, kowa ya san rariya dama ya san za ta yi zuba. Ya rabu da matarsa mai halin kirki, mai ƙaunarsa don Allah, matar da ta riƙe 'ya'yansa tamkar na cikinta, amma duk bai gani ba, ƙarshe mata sakayya da saki, ya auri wadda ta yi daidai da ra'ayinsa. Dama ita tun farkon ganinta da Ramatun ba ta yi mata ba. Ta san cewa lalle akwai dalilin Ramatu na auren Daddy. Kana ganin ta ka san a waye take, idan ta a buɗe yake. Lalle ne Ramatu ta kasance shedaniya. Ba ta yi musu fashin ba sai a lokacin da ta ga suna tsaka da buƙatar kuɗin, babu ruwanta da halin da Daddy zai kasance. Ko da yake bata ga laifin kowa ba sai na Daddy. Duk abin da ya faru shine ya janyo wa kansa. An daɗe ana gaya masa illar abin da yake, amma bai taɓa lura ko yadda da maganganun ba. Ganin yana da kuɗin da shi da talauci har abada, to gashi ya haɗu da sharrin mace ta kwashe dukiyar duk da yake takama da ita ta gudu. Ta juya a guje ta shiga falo ta kife bisa kujera tana kuka da tunanin mafita. Daddy ya cuci kansa. Sakamakon da kowa ke cewa zai amsa gashi ya karɓa. Yana kwance a gadon asibiti, ko motsi baya iyawa, komai sai an yi masa, kuɗin da za a yi masa aikin ma a yanzu babu su. Najib ɗin da ya fifita fiye da kowa tun da ya kawo shi asibitin ya yi tafiyarsa nasa sha'anin babu ruwansa. Tabbas da ta san abin da Ramatu ke shirin yi kenan da tare za su taho, ba za ta bata ita kaɗai ba. Kuka take ta ɗauko wayarta ta kira lambar Najib, sai dai an sanar da ita cewa wayar a kashe take. Ta kira ya fi so 20 amma amsar ɗaya ce. Ta rasa mafita, wa za ta dosa da wannan matsalar ko tattaunawa ce su yi? Habib ɗinta satinsa wajen 2 a ƙasar Spain akan wani kwas da aka tura shi na wajen shekara guda.
Ta tuno da kanwar mahaifin nasu da ta yi musu saura, ita kuma fiye da shekara kenan suna Afirka ta Kudu, ita da mai gidanta da 'ya'yanta, saboda aiki da ya kai shi can. Duk wannan dramar da ma aka yi bata san an yi ba, don a yadda ta tafi za a yi auren Najib da Shukura. To a halin yanzu wa za ta dosa da matsalarta? A take Hajiya Amina ta faɗo mata, hajiyarta mai so da ƙaunarta. Tunaninta ya bata ta je gurinta, ta san ko ba komai za ta lallashe ta da maganganu masu daɗi ta samu natsuwa. Kallonta take a matsayin mahaifiyarta, domin kuwa Hajiya Amina haifarta ce kawai ba ta yi ba. Da hanzari ta miƙe, sai da ta fara biyawa asibitin ta gani ko Najib ya zo, kuma ta sanar da likita da ke zaman jiran su kawo kuɗin aiki. Ga tarin mamakin ta, har lokacin Najib bai zo asibitin ba. Ta cika ta yi fam, ganinta Najib baya ƙaunar Daɗi, ya san halin da ya fita ya bar shi, amma ya guduwarsa, wato ya guduwarsa, ko da yake laifin na Daɗi ne, wanda ya fifita fiye da kowa shine mutum na farko da ya watsar da al'amarinsa. Ita ɗin da ya watsar kuma ita ce kaɗai tsaye a kansa. Ta tsura masa ido, hawaye ya ciko idanunta, tana jinjina al'amarin Ubangiji. Ba shakka wannan babbar ishara ce Allah ya nuna wa Daɗi. Mutum mai kuɗi, isa da takama da tarin dukiya, yau shine a kwance baya ko iya motsawa, bai ma san wanda yake kansa ba. Dukiyar da yake takama da ita ya auri ɓarauniya yar fashi, ta wawashe ta gudu. Dama an ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Daɗi ya yi rashin mace mai dattaku, mai ƙaunarsa don Allah ba don abin da ya mallaka ba, mai son 'ya'yansa tamkar 'ya'yan cikinta. Ba shakka Hajiya Amina mace ce mai haƙuri da kawaici, ta yi haƙuri da halayen Daɗi. Ƙarshen ɗansa ya zo, wato ƙarshe ɗansa ya zo ya ci amana ta, ya ɗirka wa ɗiyarta marainiya ciki, ubansa kuma ya goyi da bayansa, amma ta yi haƙuri bata ɗauki wani mataki a kai ba. Amma kuma Daɗi duk bai duba wannan ba, sai da ya mata sakayyar saki. Yauwa gari ya waya. Ta sake ɗauko wayarta tana kiran lambar Najib, har lokacin a kashe. To ko dai da Najib Ramatu ta haɗa kai suka yashi dukiyar Daɗi. Biri ya so ya kama da mutum. Ta shiga uku ita kan. Wacce ta kama? Sai ta juya da sauri ta fito. A bakin ƙofa ta ci karo da likitan. Za ya shigo ya ce, yawa ku muke jira, ku muke ta jira shiru, ga takardar kuɗin da za a biya nan a jarraba masa aiki. Ya zama dole na gaya miki, duk wanda ya sami irin wannan ba a so ya sami awa 24 ba a yi wani abu a kai ba, don zai iya haɗuwa da matsala, ba zai warke ba. Yanzu Alhaji wajen awa safa 18 cikin asibitin nan ba ku yi wani abu a kai ba. Ina cewa Alhaji mai kuɗi ne, ta yaya kuɗin yi masa aiki za su yi muku wuya? Nafisa ta amshi takardar ta duba, ₦650,000 ake buƙata. Hawaye ya zubo mata tana dubansa ta ce, likita wallahi an yi wa Daɗi sata, duk dukiyar da yake da ita da kadarorinsa hatta kudadensa na banki Ramatu ta je ta amshi, ba mu da komai. Sai ya dube ta da rashin fahimta. Wace ce kuma Ramatu? Tana share ƙwalla ta ce, matar Daɗi ce da ya aura, wallahi yar fashi ce, ta sace komai ta gudu, yanzu daga gidan nake. Sai likita ya girgiza kai yana cewa, to duk yadda za ku yi dai ku samu kuɗin, idan ba haka ba za mu sallame ku sai ku tafi wani asibitin. Sai ya juya ya bata a tsaye riƙe da takarda tana kuka. Ta juya ta nufi motar ta ta shiga, sai ta nufi gidansu Hajiya. Hajiya na rumfa zaune kan dadduma tana lazumi, da yake ita kaɗai ce a ɓangaren nasu. Wannan zaman da ta yi ma bayan mutuwar mijinta kafin ta auri Daɗi a nan ta zauna, sai ɓangaren ƙannanta da ke zaune da matayensu da 'ya'yansu, babu abin da ya dame ta, ita kaɗai ce take zama, sai Aliya ɗiyar ƙaninta da ke shigowa taya ta kwana da daddare. Ba ta aikin komai sai dai ta ci ta yi wanka ta kwanta. Matan ƙannan ke kawo mata abinci, da yake kuma mace ce mai haƙuri, suna jin daɗin zama da ita, babu ruwanta da sanya ido kan harkokinsu. Ita ce ta maye gurbin uwar mijinsu, suna mata biyayya. Cikin lokacin ta yi ƙiba, ta yi shar da ita, babu abin da ya dame ta sai tunanin ɗiyarta Shukura da ke London, duk da dai ta san cewa ba ta da matsala a can, sai kuma Nafisa da ta san tana cikin matsala, tana raka ta da addu'a. Yarinyar ba ta yi dace da uba na gari ba, ba ta yi kuma sa'ar ɗan uwa ba, gashi ko daɗin uwa ba ta sani ba.
Ita ɗin ce dama ta maimai mata gurbin mahaifiyarta, to ita kuma wa'adin zamanta a gidan ya ƙare. Ko da wasa kuma ba ta marmarin sake komawa gidan, ta san dai duk tsiya Nafisa mace ce, aure za ta yi ta zauna a gidan mijinta. Tana tsaka da lazumin ta ji sallaman Nafisa a tsakar gida. Ta amsa cike da murna da farin ciki. Tana son yarinyar har ranta, domin ita ma tana son ta, domin tunda ta bar gidan duk sati sai ta zo gaida ta, ta yini sannan ta tafi. Sun shaƙu da Nafisa sosai. Tana shigowa rumfar ta nemi gefen Hajiyar ta zauna. Fuskarta kaɗai za ta nuna maka tana cikin matsala. Hajiya ta shiga ruɗu sosai, domin ta saba a duk sanda ta shigo gidan da gudu take ƙarasowa tana dariya tana ambaton "Hajiya, na yi kewarki", saɓanin yau. Sai ta janyo ta jikinta tana cewa, "Ɗaya ta, lafiya? Me ya faru ne? Fuskarki ta bayyana damuwar da ke cikin zuciyarki. Kina cikin matsala, sanar da ni me ke faruwa." Sai Nafisa ta sanya kuka tana zayyana wa Hajiya duk abin da ya faru. Hakika Hajiya Amina ta kaɗu da jan abin da ya fito daga bakin Nafisa. Ta rinka jinjina kai cike da al'ajabi. Dama ta san cewa akwai ranar ƙin dillanci, kuma duk nisan jifa ƙasa za ta faɗo. Ta daɗe tana nusar da shi illar da ke tattare da abubuwan da yake aikatawa, sam baya ji. Yau gashi kwance cikin halin jinya, wadda ya auro ɗin kuma ta yashe shi. Da yake zuciyarta da tausayi da imani, bata kuma da kullace, ta tausaya masa sosai. Don haka ta dafa bayan Nafisa ta ce, "Ba kuka zaki ba, addu'a zaki masa. Komai ya samu Alhaji shi ya janyo wa kansa, sai dai hakan ba zai sanya ku sanya masa ido ba. Ina Najib yake? Domin wani abun dole sai da namiji." Nafisa ta share hawaye ta ce, "Ban san inda ya tafi ba Hajiya, tun da ya kai Daddy a asibiti ya zo ya gaya min, har yanzu ban sake ganin sa ba." Ta sake jinjina kai. "Alhaji ya yi kuskure ba kaɗan ba, ke ɗin da bai ɗauka da muhimmanci ba, yau gashi ke ce tsaye a kansa. Ki yi shiru, tashi za ki yi ki nema masu sayan kaya kawai ki sai da kujeru da kayan gadon da ke ɗaki na. Ina gani ai za su iya saya miki aiki. Ina ganin ai za su isa a yi masa aikin. Idan ba haka ba, babu wata hanya da za a samu waɗannan kuɗin." Sai a lokacin ita ma Nafisan tunanin hakan ya zo mata, dole kan sai dai a yi hakan. Sai kawai ta miƙe tana cewa, "To Hajiya, bara na je na samu masu sayan, saboda awa 1 zuwa 2 likita ya bani, ya ce idan ya kai awa 24 cikin ciwon za a samu matsala." Hajiya ta kama hannunta ta ce, "Zauna, bari na kirawo Idrisu, domin aikin da yake kenan, ya zo ku je gidan ya gani, sai ya siya ya ba da kuɗin ko?" Ɗan ƙaninta ne da ke bi mata, Idris, aikinsa kenan, yana kuma da nasibi a harkar, domin a yanzu ma yara gare shi sosai. Sai ta ɗauko wayarta ta danna lambarsa ta ce ya zo maza, tana neman sa. Ai kuwa mintuna 10 sai gashi, da yake an yi sa'a bai fita ba. Hajiya ta yi masa bayani, ya ce to babu matsala. Nafisa ta ɗauke shi a motata suka isa gidan, ya duba kujerun da ke falon ƙasa da yake set biyu ne kala-kala masu kyau da tsada. Suka je ɗakin saman, nan ma ya duba kayan da ke ciki, suka yi tsada ya saya da daraja, da yake na gida ne, 550,000. Ya ce zai je yanzu ya kawo mata kuɗin, ya zo da yaran da za su ɗebi kayan. Ta zube a kujera tana sharar ƙwalla, kuɗin dai ba su kai ba. To ko dai kayan gadon ɗakinta za ta sayar a haɗa kuɗin, ko kuma motar ta, tunda guda ɗaya ce ta yi saura bayan tata. Sai kuma ta tuno da sarƙarta ta gold, tunda guda biyu gare ta, ita kawai za ta kai kasuwa ta sayar. Ta san aƙalla ƙarama za ta yi 150,000. Ta bugawa Hajiya ta gaya mata yadda suka yi da Idris da abin da za ta yi. Hajiya ta ce to Allah ya sa a yi sa'a. Hajiya ta tausaya wa yarinyar matuƙa, ita kaɗai ke ɗawainiya da ciwon uban nasu. Ba a fi rabin awa ba Idris ya dawo da motoci a kori kura guda biyu da yaransa suka shigo, ya ɗauko mata kuɗi, ta yi masa jagora suka ɗebi kaya. Suna fita ta ɗauko sarƙar ta ta nufi gurin da ta san ana saye, wato ana saya bakin asibiti. Sai dai ta yi rashin sa'a, gold ya sauko, naira 120,000 suka saya, ta ce su bata kuɗin. Tana amsa ta nufi asibitin. Ofis ɗin likitan kawai ta nufa ta danƙa masa kuɗi, nan da nan aka ɗauko Daddy aka nufi wani ɗaki da shi, har lokacin bai san wanda ke kansa ba, likitoci suka rufu a kansa. Nafisa ta yi zaune a falon gurin tana sharar ƙwalla, Rayuwar duniya abba tsoro ce, wai yau su ne suke fafutukan neman kuɗin da za a yi wa Daɗi aiki. Ramatu ta cice su, Allah ya musu sa kayya. Ta sake ɗauko waya, bata haƙura ba, ta sake kiran namban Najib. Amsar dai guda ɗaya ce, switched off. Kabiru, zo ka jarraba masu.